I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational. Absolutely outstanding. What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 27 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban kamar yadda muka saba ƙwarai da gaske. Yanzu kan sai dai mu ce alhamdulillah, shafi ya da hannun mai mamallakin shafi ƙwarai da gaske. Dan daga ka gani na fito ka san cewa tabbas na dawo kan matakin da za a ci gaba da murza wasa ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske a wannan shafi, sakamakon yan jinkiri, ƙalubale da aka fuskanta, tashi faɗi da gwagwarmaya da aka yi iri-iri. Yanzu kan mun dawo, za kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya ko shakka babu. A daidai lokacin da shafin ma baya hannun muka buɗo ta, balle yanzu ya dawo, dole a ci gaba da ba da wuta ƙwarai da gaske. Amma akwai shawarwari da mutane suka bayar, musamman Habib Ketu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Barcelona, na cewa ya kamata a samu shafin da zai kasance kamar mataimaki ne ga wannan. Duk abin da ya faru da wannan ba fata ake ba, ana iya koma can a ci gaba da abubuwan da suka dace ƙwarai da gaske. Za a yi wannan in Allah da nan ba da jima ba za a samu wannan ko shakka ba. Amma a wannan matakin Manchester United, kamar da ka sani, za ta murza leda ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Carabao da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby ne ko menene sunan su ko Grimsby zai wa ma sani. Za dai su fafata wasa gasar cin kofin Carabao da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wannan wasan wanda in manyu ba su yi nasara ba shegen duka za mu musu, saboda ya kamata a ce ko kungiyoyi a gasar ajin Premier za su ba su matsala banda irin waɗannan ƙungiyoyin da Nabi. Kazalika za mu dubi bayanai a cikin sassanin ƙungiyar. An bayyana cewa Manchester United yanzu hankalinta zai karkata ne 100% kan maganar sallamar da 'yan wasa daga wannan toga nata, domin ganin cewar ta sallama dukkan waɗanda ba a buƙata, ta kuma yi yunkuri na ganin wa da wane ne za ta ci fano domin karkare inganta togarta su kuma cire tunkaran kakar wasa ta hanyar da dace ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim. Akwai bayanai kan makomar Anthony Alejandro Garnacho a cikin sansanin Manchester United din da kuma yunkurinsu na ganin sun kame tsaron gasar Lement na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp. Duk dai zaka ji bayanan idan baka shiga cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kazalika za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ma karan kanta a daidai wannan lokaci. Dan Chelsea ma tana ci gaba da yunkuri, tana son ka Alejandro Garnacho kamar da ka sani da Nicolas Jackson, dan wasan gaba na ƙungiyar Kunci, tana son sallamar da Nicolas Jackson yayin da take son ka Alejandro Garnacho da shi da Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Christopher Nkunku makomarsa duka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, idan muka je zaka ji ƙarin bayani. Sassanin Real Madrid ma akwai bayani ƙwarai da gaske. Tunda Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, rahotanni sun bayyana mana abin da ya ga 'yan wasansa tun daga mintin farko da ya shiga cikin sassanin ƙungiyar dangane da yanayin yadda yake so bi da hanyoyin da yake so bi domin ganin cewa ya gina tawagarsa ya kuma samu nasarorin lashe kofuna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Zaka ji wannan ƙarin bayani idan muka je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, har ma da sauran rahotanni musamman kan makomar ɗan wasa Dani Ceballos, ɗan wasan da suke son raba gari da shi a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ko shakka babu. Sansanin Barcelona babu zancen da ya wuce magana na filin wasa na Camp Nou a daidai wannan gabar, dan su sun riga sun gama cefane tuntuni, sun gama sallamar da waɗanda za su sallamar. Duk da yanzu akwai bayanai kan makomar ɗan wasa wato Fermin Lopez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta riƙe wuta akai. Idan muka shiga sansanin Barcelona za ka ji bayani kan Fermin Lopez da ma bayanai da suke fitowa kan maganar filin wasa na Camp Nou da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take son komawa a wato wannan kakan wasan da muka shiga a daidai wannan lokaci. Duk dai zaka ji waɗannan ƙarin bayanai daki-daki a cikin jerin ƙungiyoyi kafin mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan akwai bayanai a cikin Liverpool ka abubuwan, dan akwai bayanai a Liverpool bayan nasarar da suka samu akan Newcastle United ƙwarai da gaske, wasan da suka fafata mai ɗumi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ina zance kwana kan Alexander Isak? Ina bayani ya kwana kan maganar dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace Marc Guehi da Liverpool din take zaurci a daidai wannan lokaci? Ka kasance tare da ni, ka bani hankalinka, ka bani lokacinka, zan baka dukkan abin da kake buƙata ƙwarai da gaske insha Allahu a cikin wannan faifai bidiyo. Har ma da sansanin Man City ba a bar su a baya ba. Duka dai in mun shiga Manchester United za mu haɗe kan birnin Manchester gaba ɗayan Allah ya da domin ganin cewa mun warware zare da ba, mun kuma kama kan bayani daki-daki, ka kuma san abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon gaba ba tare da ɓata lokaci ba.
Sansanin Manchester United nan za mu dasa aya ko shakka babu, tunda za su buga wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby a daidai wannan lokaci, wasan wato gasar cin kofin Carabao zagaye na huɗu ne ko na uku ne wa ma ya san musu, da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Na ga mai horo Ruben Amorim ya kwashi tawagar 'yan wasansa, cikakkiyar tawaga an gaya ma ba. Bai bar kowa ba, duk mai lafiya sai dai ɗauke shi. Bruno Fernandes, Benjamin Sesko, ɗan wasa Matheus Cunha, Bryan Mbeumo duk ya kwashe sun ga maka. Har da Mainoo da ake ta hayani a kansa, har da Onana, wanda bayanai sun tabbatar da cewa a wannan wasan da za su yi, Benjamin Sesko, wato Andre Onana da Kobbie Mainoo duka za su fara wannan karawa da Manchester United din za ta murza da Grimsby a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Mai horas da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim an masa tambaya dangane da maganar sauya tawagarsa gabaki ɗaya, dan ba da hutu wasu ya kuma shigo da wasu cikin tawagar domin ganin cewa ya ba su mintunan murzali da. Amorim ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske haka abin yake, tunda a wannan makon wasanni uku suke da shi, sun riga sun fafata ɗaya karawa da Fulham, suna da wannan wasa na tsakiyar mako gasar Carabao da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby, kafin kuma su karkare murza wasanni kafin hutun wasannin ƙasashe karawa da Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace dan haka dole a yi sauye, kuma shi yana da yarda 100% akan nagartan 'yan wasan da yake da shi a tawagarsa za su taka rawa waɗannan wasanni, dan haka zai sauya tawagar, zai dan ba da hutu wasu ƙwarai da gaske a wannan wasa da za su murza, zai kuma sako su wanda su ne za su ba shi dama domin ganin cewar su ma an ba su ɗanɗanon wasanni a gasar wato cin kofin Carabao, sun ɗan san ababen da ake buƙata ƙwarai da gaske su kuma taka Manchester United rawa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Bayan nan ne rahotanni suka jaddada mana cewa Amorim ɗin da tawagarsa 'yan wasa wato Benjamin Sesko, Andre Onana kamar yadda faɗa da shida, wato ɗan wasan tsakiyar Kobbie Mainoo da ake ta sanya alamar tambaya kan makomarsa, wanda shi ma za mu warware bayanai ƙwarai da gaske a kansa, za su fara wannan wasa a cikin rahotannin. Amorim ya bayyana cewa tawagarsa yana ganin har yanzu ba su kai matakin da za su iya murza leda a gasar cin kofin zakaru da yawan wasanni da ababen da ake buƙata da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a lokaci guda ba a cewar mai horaswa. Shi da kansa ya wannan bayanin, ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna buƙatar ƙarin lokaci domin su samu ƙarin ci gaba a daidai lokacin da sabuwar kakan wasa ta kama su inganta kansu domin su sa kansu a matakin da za su iya tunkaran waɗannan gasannin. Yace oga fa akwai 'yan sauye-sauyen da ya kamata a yi. Akwai ɗan sauye-sauyen da ya kamata a yi, musamman salon da kake amfani da shi na dabaran wasa. Yawa da lissafin ka na maganin amfani da Bruno Fernandes a tsakiyar filin nan ba kullum ba ne ba haka zai yi. Ba kullum ba ne haka zai yi gaskiya. A ba kullum ba ne haka zai yi. Ka san shi babban wasa daban yake. Babban wasa yana da hatsari, shi yasa zaka ga kamar yadda ni wane ne nake kallon bayanin sa yake bayyana cewa tunkarin manyan wasanni abu ne ma mai sauƙi. Ina ga ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasa ne ko na Manchester United ne, na manta a ina na ji bayanin, amma ina da tabbacin na ji wannan bayanin. Yace kafin ma a zo lokacin wasan ka riga ka sa a ranka cewa tuntuni babbar wasa, babban wasa zaka fafata da babbar ƙungiya, don haka baka buƙatar ma wani salo ko dabaran wasa. Kawai abin da ake buƙata shine zuciyarka. Wannan karan magana ya riga da ya kare. Masu rusa ba sa ma ɓata lokacin suke za su maka jawabin ga abin da ake so. In an saka ka a wasan kawai ka san abin da ake buƙata. Kisa da suka kama Arsenal suka yi musu rubdugu karawa da Fulham, Fulham suka tashi kashe manyu. Amma dai farkon kakan wasa ne, wasa ne na biyu, ba za mu ɗora alamar tambaya akan ababe da dama ba tukuna, dan 'yan wasan suna ƙara ɗaukan siti ne. In ta nisa aka kai mako na 10, mako na 15 gasar ajin Premier, nan ne ido zai rena fata idan har abubuwa ba sa kyau, kuma tabbas za a ji jiki ƙwarai da gaske idan lissafin bai ɗauki saiti ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma dai wannan wasan da Grimsby ba abin da muke tsammani sai dai manyu su je wannan wasan su ba mu yi karawan su dukan tsaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby, su ɗauki wato zagaye na gaba su shiga domin ganin cewa sun yi ban kwana da wannan karasun tafi su. Duk wani abu saɓanin haka dariya za mu su, babu abin da ya dame mu wallahi. Duk wani abu saɓanin haka dariya za mu yi, mu hankalin mu a kwance ina ga maka. Yawa kamar da wani ya ga mu ya ce 10 za su ci, sai nace to ku ci 10. Eh akalla dai za a yi shiru a dan ƙyale ku na wani dan takaitaccen lokaci, in ku ci 10 nan shikenan. Za a ce yara ne, yara ne, eh a daidai kun ci yaran a gasar ajin Premier kun ci su ne. To yanzu dangane da maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, rahotanni a cikin sansanin Manchester United sun yi ƙarin bayanai dangane da ababe daban-daban, inda aka bayyana cewa Manchester United din a wannan kasuwa yanzu haka kwanakin ƙarshe da aka shiga hankalinta sai ya fi karkata ne kan maganar sallamar da 'yan wasa a wannan kasuwa kamar da rahotanni suka bayyana.
Tana so ne ta sallama da yawa daga cikin 'yan wasan da bata buƙata, musamman 'yan wasa irin su Anthony, Jadon Sancho da wato ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din Alejandro Garnacho da shi ma Chelsea take zaurcin sa a halin yanzu. To mu ɗauki 'yan wasan mataki-mataki mana. Bayanai daga ƙasar Spaniya sun tabbatar da cewa Anthony na ƙasar Brazil, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Real Betis sun riga sun cimma matsaya kan maganar sallamar da wannan dan wasa, amma sai dai ba a kammala ababen ba ne gabaki ɗaya, shi yasa dan wasan har yanzu ba a samu tabbacin barinsa Manchester United zuwa Real Betis ba kamar da rahotanni suka bayyana. Rahotannin sun ce Betis da Manyu sun riga sun gama dukkan ababen da ake buƙata, ana ƙoƙarin karkare matakai na ƙarshe ƙarshe ne kawai shikenan a wuce wajen kan lamarin. Yarjejeniya ce ta aro na kakan wasa guda da kuma yarjejeniyar za ta zama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis za ta mallaki Anthony akan yarjejeniyar dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana shekara ta 2026 kenan, a cewar rahotanni daga maji masu tushe. Da to ila dai in wannan abu ya tafi saiti shikenan Manyu ta rabu da Anthony ta huta. Yau 'yan ƙwallon duk da Ten Hag ya siya ne abubuwan duk sai a hankali, ana nan ana ta gwagwarmaya tare da su a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United din a ciro ɗannan rahotanni. Kazalika shi ma Rasmus Højlund ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United wanda ana sa ran ba zai buga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Grimsby nan ba, amma dai zai samu ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli wanda an riga an shiga mintunan ƙarshe na yarjejeniyarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a cikin rahotanni daga majiyoyi masu tushe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yace kaga yanzu birnin Manchester sun dan buɗe wani ƙaramin sansani kenan a ƙasar Italiya, musamman ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Dan yanzu haka suna da Kevin De Bruyne, suna da Scott McTominay, suna da Romelu Lukaku, ga Rasmus Højlund, duka da sansanin birnin Manchester suka dangana wannan ƙasa suke murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Yace kaga sai su ɗauki rigar su tunda dama rigar tasu kalan ta Manchester City ne, sai su shafa ja a tsakiya ko a gefe. Sun buɗe sansani wa birnin Manchester a ƙasar Italiya kenan a birnin Naples. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu gani. Alejandro Garnacho a nasa gefen. Bayanai sun tabbatar da cewa a awanni 48 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yunkurin ta dai ya so ya cimma ƙalubale ƙwarai da gaske, duba da cewa manyan wannan dan wasa an bayyana cewa akwai ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia da suka tuntuɓi Manchester United da ɓangaren Garnacho a yunkurinsu na ganin sun ɗauki wannan wasa a wannan kasuwa. Amma Garnacho sakonsa guda ɗaya ne kacal. Yake masa fa idan ba Chelsea ba kai kowa ma ya haƙura babu inda za shi. Shi Chelsea ne damuwarsa kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za shi. Nace to ai shikenan. Ga ka ga Chelsea magana ya riga da ya gare, amma kuma tsiyar inda take a halin yanzu shine Chelsea so take ta biya fam miliyan 35. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United fam miliyan 50 suke so har yanzu sun tsaya tsayin daka. To inda rikici yake kenan dangane da lamarin Alejandro Garnacho da Manchester United. Yace akalla ko ba komai an samu ci gaba. Tunda makon da ya gabata ana maganar 25 ne. Yanzu kaga an kai matakin 35. Kuma rahotannin ma sun ce Chelsea tana da aniyar ƙara kuɗin tare da kuɗaɗen garaɓasa duka da Manchester United za ta samu kan wannan lamari da kuɗaɗen ƙari suna iya kai shi maganar fam miliyan 40. Nace to Manyu za ta haƙura da 50 ɗin nan ne ta da baya ita ma sai a haɗu kawai a tsakiya shi kenan. Kaga kuma sallamar da waɗannan 'yan wasan musamman ma shi Garnacho akan irin wannan kuɗaɗe masu rumu zai tallafa Amorim ya ɗauki wannan kuɗin ya maida shi kasuwa domin shi ma ya ci gaba da yunƙuri na ganin ya inganta tawagarsa na Manchester United ɗin a daidai wannan lokaci. Yasa har yanzu maganar tsakiyar filin nan bata mutu ba, maganar mai tsaron raga bata mutu ba har yanzu. Bari mu gama da 'yan wasan da ake ƙoƙarin sallama tukunna daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Kobbie Mainoo dan wasa ne wanda rahotanni daga majami tushe shi ma sun tabbatar da cewa kofarsa a buɗe take ne ya adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a wannan kasuwa. Amma kuma matsalar shine yanzu babu lokaci sakamakon kasuwar ta riga ta kammala. Ba wani abu da ya rage a wannan kasuwa yanzu da dan wasa Kobbie Mainoo zai yi, duk da akwai kungiyoyi daga ƙasar wato Spaniya musamman kungiyoyi daga birnin Madrid da suke kallon dan wasa Kobbie Mainoo na Manchester United suke ƙoƙari na ganin sun mallake shi a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. To ana ganin dai abin ba zai yi ba gabaki ɗaya sakamakon lokacin ya riga da ya kare shi, kuma yana ganin cewa abin da ya buɗe masa ƙofar barin wannan ƙungiya shine Amorim ya riga nuna masa ƙarara a fili cewa fa ko shakka babu baya buƙatar sa a cikin sassanin wannan ƙungiya sakamakon ya fi buƙatar wasu 'yan wasan tsakiya ba shi ba a cewar rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar. To inda zancen ya kwana kenan. Inda zance ya kwana kenan. Amma yanzu akwai wani nazari da ni nace to yanzu ku je ku sankari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton mana. Ku ce ga aran Kobbie Mainoo na kakan wasa guda.
Zai samu ci gaba, zai taka wasanni, ku ce to a baku Baleba, za ku ba da fan miliyan 80. Ku gani ko yarjejeniyar za ta yi ko ba za ta yi ba. Dan shi kansa Baleban ma shirmansa yake buga a Brighton yanzu. Saboda hankalinsa baya ƙungiya. Lissafinsa ya tafi wani wuri yanzu. Lissafinsa yana sansanin Manchester United. Ka san dama akwai ɗan ƙwallon da ta yana iya sauya musu lissafi, tunaninsu ya bar inda suke. Ko kai ma akwai lokacin da wani abu ya fara tunanin ka bayan da kake. To shine ni kuma tunda nake gode Allah kenan, duk wuya da girtsi ni in dai na hau kujerar aiki to ina ƙoƙari in nuna cewa ni ƙwararren ma'aikaci ba na wasa da aiki na, zan manta da duk wata gwagwarmaya na rayuwa da tashin hankali da ke cikin rayuwa da duk wani abubuwa da suke gudana, zan yi aiki na kawai. To shi kuma Carlos Baleba kalubalen da ke fuskanta kenan a halin yanzu. Ya gagara samun wannan nutsuwan da zai ci gaba da taka rawan da ya sa Manchester United ta tunkari ɓangaren sa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. To yanzu ya abin zai kasance tunda mai horaswa Ruben Amorim ya nuna karar a fili baya buƙatar Kobbie Mainoo, ya Manyu za ta yi? Mainoo dai an bayyana cewa zai samu damar sa a cikin sansanin Manchester United. Ni ma na yi wannan bayani. Na ce wani abin lokaci ne, in har kai haƙuri zaka ga za a zo lokacin da sai ka buga wasa ma ka gaji ka ce mai horaswa a cire ka a cikin zuciyarka. Yawa, saboda ka buga ƙwallon ya ishe ka. Lokaci ne. Yawa, Kobbie Mainoo ya kwantar da hankalinsa. In shi da menene sunansa Bruno ma za a haɗa a tsakiyar fili, za a haɗa su. In shi da ɗan wasa Casemiro duk za a haɗa su, kuma za su buga wasanni a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu a cikin gasanni daban-daban da manyan za ta buga a wannan kakan wasan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan ɗan wasa Kobbie Mainoo da wato Manchester United a daidai wannan gabar. Bari mu jira mu gani, eh sosai ma kuwa. Mu zuba ido shine kawai abin da za mu ce. Dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa fa, ina zance kwana, rahotanni sun ƙara jaddada cewa Manchester United tana da aniyar har yanzu a wannan kasuwa za ta ɗauki mai tsaron raga Senne Lammens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp kafin kammala wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa. Ana ganin nan da kwanaki 2 masu zuwa Manchester United din na iya kammala dukkan wani bayani da ya shafi wannan mai tsaron raga a wuce wajen gabaki ɗaya ya zama sabon mai tsaron raganta da zai yi takara 100% tare da mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar ta Manchester United na gurbin lamba ɗaya a cikin togar ƙungiyar. Rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta shigo kamar da muka ka bayani, ta yin ta kuma ma yafi na manyan romo, kuɗin albashi da suka bashi yafi na manyan romo, amma shi hankalinsa yana kan Manchester United ɗin ne kawai. Manyu yake so ya ce Galatasaray sun haƙuri, ya riga yanke hukunci, Manchester United yake buƙatar zuwa, babu wani zance da zai saurara a daidai wannan lokaci saɓanin dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. An bayyana cewa yanzu haka fa ita Manchester United ɗin ta riƙe wuta, aiki take tukuru babu dare babu rana, tana ƙoƙari na ganin cewa a cikin jerin 'yan wasa da take ƙoƙarin sallamarwa ta sallamar da wasu, wanda hakan zai taimaka mata tare da buɗe mata ƙofar da dace domin ganin cewa ta sallamar da waɗannan 'yan wasa ta kuma karɓi kuɗi da zai taimaka mata ta yunƙura domin kammala cefano mai tsaron raga Senne Lammens na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp a cikin rahotanni. Ƙwarai kuwa da gaske wannan duk abubuwa ne da ya kamata a ce Man U ta yi su tintini, magana ta gaskiya. Yawa, tintini ya kamata a ce sun wuce wannan mataki na maganar cefano mai tsaron raga, cefano ɗan wasan tsakiyar an shiga mintin ƙarshe na kasuwa ba su yi haka ba. Duk da sun ba mu mamaki gaba ɗaya cefanen da suka yi zuwa yanzu, dan sun kashe fam miliyan 200 yanzu haka da muke magana da kai. Da ya kamata a ce sun dage tsakiyar filin nan tun wasan farko da Arsenal, Amorim ya samu ɗan ƙwallonsa. Bangaren tsaron bayan nan wato mai tsaron raga Amorim ya samu mai tsaron ragarsa tun daga mintin farko na kakan wasa ta bana. Amma shi yasa nake ga maka ba su shirya tunkaran kakan wasan ba madama. A bari tukuna Amorim mai mallaki waɗannan ƴan ƙwallon, idan suka zo muka ga har yanzu babu sauyi ko na minti guda, sai mu ce to fa gaskiya ya kamata Amorim ya zauna ya samu madubi ya kalli kansa a cikin madubin nan tukuna. Yawa, duk da har yanzu dai akwai ƙorafe-ƙorafe, abubuwa ba sauya ba, a ƙara ba da lokaci. Lokaci ne duk wannan abin gabaki ɗaya. Wani lokacin hanzarin babu inda zai kai ka, sai dai an jira an ga lamarin yadda zai kasance. Me ba a ce ba kan Mikel Arteta mai horas da yan wasan Arsenal. Yanzu gashi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier shekaru 3 da suka gabata babu wata ƙungiya da ta yi irin wannan takarar da Arsenal ta yi. Duk da har yanzu ba su lashe ba, ana yi musu tsiya, amma lokaci ne in dai har kana wurin maganan Arteta, in har kana tunan za ka samu zinarin, eh za ka same shi in ƙwarai ku da gaske. Mu tsallake sansanin Manchester United mu leka ɗaya ɓangaren birnin Manchester, Manchester birni mu bar ta ƙauye, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kasuwar a daidai lokacin da ababai suke ƙoƙarin kammala, ka sani cewar hankalin ta yana kan bayani na cefano sabon mai tsaron raga jiya Luigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Har yanzu dai babu wani ci gaba kan wannan lamari sakamakon cewar suna dakon mai tsaron raga Ederson da ya adabo da ƙungiyar ta Manchester City.
Shi kuma Ederson ya gagara adabo da wannan ƙungiya sakamakon cewar ita kanta Galatasaray da take son ɗaukar sa ta ƙara ja baya. Abinda rahotanni suka bayyana kenan, wanda watakila ana dakon ana iya samun sabon bayani a kwanakin ƙarshe da suke ci gaba da matsuwa na wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma yanzu babu wani mutum da zai iya tabbatar maka da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray din ta motsa a yunkurin ta na cefanin wannan mai tsaron raga, wato mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. City dai sai Ederson ya bari kafin ta yi yunkuri na ganin ta cefano Gianluigi Donnarumma a cikin rahotanni a cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Tunda ka sani shi ma Donnarumma mai tsaron raga ne wanda PSG take son raba gari da shi, kuma ita ba ruwanta. In ya zauna ma dan kansa, in ya tafi ma dan kansa, duk da sun taimaka sun rage kuɗin. Tunda ana maganar euro miliyan 50 an da maganar euro miliyan 35. Kaga an samu sauyi har na bambancin euro miliyan 15 tun ma kafin a je ko ina. Tunda kasuwar ta zo ƙarshe yanzu ai. To shine lissafin City dai, bari mu jira mu gani. Tunda gashi suna son sallamar da Ederson, suna son kawo wannan mai tsaron raga, kuma a gefe guda rahotanni suna ƙara nana da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray ɗin tana dakon ba a siyi daga bakin mai tsaron ragan shi karan kansa Ederson har ma da Manuel Akanji cikin awanni 48 domin ganin cewa ta san inda zance kwana kan lamarin makomarsa a cikin sansanin Manchester City. Dan suna son ɗaukan waɗannan 'yan wasa guda biyu. Shi ma Manuel Akanji bayanai sun tabbatar da cewa Crystal Palace ta tunkari Manchester City tana buƙatar bayani kan wannan ɗan wasa. Galatasaray tana da ƙullalliyar yarjejeniya na fam miliyan 15 kan ɗan wasan Manuel Akanji, wanda idan har ya amince da tayin da suka yi masa sabo, to magana ya riga da ya ƙare. Sai dai a zancen kawai Manuel Akanji ya taɓa murza City wasa, ba wai yana ƙungiyar ta Manchester City ba, wanda wannan zai riga ya zama tarihi ne a daidai wannan gabar. Shine kawai abin da zan gama kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ka san Pep mai horaswa ne wanda duk inda ya ga matsala take, to damuwarsa kawai zai duba ya ga ina lambobin asusunsa na banki ke kawai. Za a je a ɗauki takardu na banki a ciki ciki a karɓi kuɗi a je kasuwa a karsu, wanda dama shine hanya mafi sauƙi in har kullu kake buga da zaka sha kan matsalolinka. Amma kaga Pep har yanzu ba bai sha kan matsalolin ba. Kama kama kawai ake yi, digiri digiri ne, a kama nan a kama can, turka turka kawai ake har yanzu. To an gagar samun mafita. Pep ba kanta a sansanin Manchester City alhajin Allah. Abin da sauƙi shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan gabar, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan lamarin dan wasa wato Ederson na Manchester City da Manuel Akanji da ma shi karan kansa Donnarumma har ma da Ortega, wanda City ta ga masa yanzu zai iya tafiya. Yau an riga an sallame shi ya tafi da tafiyarsa kawai, magana ya riga da ya kare kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda bayanin zai kasance ko shakka babu nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a wato sansanin Manchester City. Mu dangana birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar fitacce Cole Palmer da ƙungiyar take aiki tukuru domin ganin cewa ya da fagen daga ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar. An bayyana cewa an gan shi a ɗakin canja kaya ko in ce a ɗakin ɗaga nauyi a cikin sansanin Chelsea. Yana ƙoƙari na ganin ya dawo, ya yi ƙoƙari na ganin ya ci gaba da murza wasanni nan ba da jima ba. Rahotannin sun ce Chelsea a lissafin da ma shine nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki yana iya dawowa. In har lissafin yadda ya tafi da kyau, ƙarshen wannan makon da muke ƙoƙarin tunkara yana iya murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea karawan da za su yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to, Cole Palmer dai ya dawo tukuna. Yau da ya ci gaba da ƙoƙari na ganin ya murmure, ya aiki tukuru a ɗakin ɗaga nauyi, ya ga yadda abubuwa za su kasance, tunda ka sani dama duk ɗan ƙwallon da ya samu rauni nan yake danganawa ya ta ƙoƙari na ganin ya murmure akan lokaci ya da an ci gaba da tunkaran wasanni tare da shi a wato fagen daga. Amma dai yanzu haka a sansanin Chelsea kan maganar sallamar da jerin 'yan wasa da suke ƙoƙarin yi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich an bayyana cewa a ranar Litinin da ta gabata ta tunkari Chelsea ta mata magana kan ɗan wasa Nicolas Jackson a cikin rahotanni. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da Bayern take buƙata shine tana son ɗaukan Jackson a matsayin aro na kakan wasa guda tare da sanya yarjejeniyar cewar za su ɗauke shi akan yarjejeniyar dindindin bayan wannan aron ya ƙare. Newcastle United ma tana nan tana da kiran waya tana tambayar bayani kan Nicolas Jackson a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar yadda rahotanni daga majiyoyi masu tushe suka tabbatar. Rahotannin sun ce Jackson ba tare da ɓata lokaci ba shi ya riga ma ya kulle yarjejeniya na maganar kuɗaɗen albashi da zai ɗauka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich gabaki ɗaya.
Abin da ya rage kawai shine ɓangarorin guda biyu su samu maslaha a samu fita. Bayan ne dai har yanzu aka bayyana cewa ita kaɗai ta shiga yarjejeniya tare da Chelsea kan maganar ɗaukan wannan ɗan wasa da ake dakon bayani, duk da akwai wani bayani da ya fito daga baya kuma an zo an goge bayanin. Bayani ne bayanai daga bakin jami'in ɗan wasa Nicolas Jackson da yake bayyana cewa sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske a tarihin murza leda na wannan ɗan wasa. Sun je ƙasashe, ƙasar Ingila, ƙasar Sifaniya, duk ɗan wasan ya murza leda, ya zira ƙwallaye 30 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kakan wasa guda biyu ba tare da lissafin bugun da kasi mai tsaron gida a ciki ba. Yake to nan da awa 48 ana iya samun bayani na cewar ga ƙungiyar da Nicolas Jackson zai dangana. Har da ya ce insha Allahu, abin da ya ce kenan, ya ce insha Allahu za a samu bayani nan da awa 48 kan maganar ƙungiya da Nicolas Jackson zai dangana. Suna nan suna tattauna ci akwai tayi daga ƙungiyoyi da ke ƙasar wato Ingila har ma da sauran ƙungiyoyi da ke ƙasashe daban-daban. Abin da ya faɗa kenan, amma daga baya an sauke wannan bayanin kuma sun ƙaryata bayanin cewa jami'in sa bai ba da wannan ba'asin ba. Kallon su kawai nake da gangan suka yi, sun san abin da yasa suka fidda haka, saboda su gaya wa Chelsea cewar ƙwarai da gaske su bai dame su ba kenan, kuma yarjejeniyar tana tafiya da suke buƙata. To Jackson dai daga zaran ya bar Chelsea ba kowa ba ne zai shiga sansanin ƙungiyar sai dan wasa Alejandro Garnacho, wanda mun yi bayani a faifan bidiyon nan ƙwarai da gaske a sansanin Manchester United na cewa har yanzu abin da Manchester United take buƙata fan miliyan 50 ne, Chelsea kuma na ta ya ƙaru zuwa fan miliyan 35. Kuma idan lissafin ya tafi da kyau, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana iya samun wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske akan kuɗi fan miliyan 40, duba da cewa suna shirin ƙara wannan kuɗin daga 35 ɗin zuwa 40, inda za su haɗa da kuɗaɗen ƙari da ma sauran garaɓasa da za su saka Manchester United kan wannan bayani. An bayyana cewa Manyu ta kalle su cikin ido ta ce musu aikin banza aikin wofi, a nan akan idan mu kuka ce fanar da Nicolas ta kwance dan wasa Noni Madueke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal fan miliyan 52. Me yayi wanda yafi Nicolas Jackson? Lambu kai me yayi kai wanda yafi Alejandro Garnacho? Lambobin idan an bincike su ɗaya bayan ɗaya, lambobin Alejandro Garnacho ma sun fi na wato Noni Madueke inganci da kuma nagarta, kamar yadda bayanai suka tabbatar kan wannan rahoto daga birnin Manchester. Sun ka Anthony Elanga a cikin lissafin, sun ba da misali da shi, wanda ban ga laifin Manyu ba. Garnacho kakan da ta gabata ba gudumar ƙwallo da bayar 21 wa Manchester United, kuma da yawa daga cikinsu a gasar ajin Premier ne. To Elanga me a gasar ajin Premier shi ma menene sunansa wanda to shine lissafi. Kuma an ka duba za ƙungiyoyin su duk sun fi zama a mataki mai kyau fiye da Manchester United. United tana mataki ne na gwagwarmaya, kuma dan wasa Alejandro Garnacho kanin su ne gaba ɗaya. Shine lissafi, shi yasa ban ga laifin Manchester United ko na minti guda ba da ta saka wannan bayanin gaba ɗaya a cikin wannan lissafi gaskiya. To dan wasa Christopher Nkunku shi bayanai sun tabbatar da cewa idan har bai samu nasarar sauyin shiƙa ya bar Chelsea ba ko ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ba, babu yanda Chelsea za ta yi kan maganar cefano Xavi Simons. Sai dai ta yi haƙuri kawai. Sai dai su yi haƙuri su rabu da lamarin ɗan wasa Xavi Simons, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Tun da ma ka sani a cikin wannan kasuwar tun daga mantar da Chelsea ta fara zawarcin Xavi Simons, an bayyana cewar zuwan Xavi Simons Stamford Bridge ta ta'allaka ne akan makomar ɗan wasa wato menene sunansa Christopher Nkunku. Yanzu Nkunku ba a samu mafita ba, bayan sun zo sun tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wani lokacin sun shigo su ma sun ware, an alakanta shi da Manchester wato Arsenal, duka abin bai yi ba. Gashi da yanzu bayanai sun tabbatar da cewa idan har bai samu mafita ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba, idan har bai samu mafita ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ba, an bayyana cewa Chelsea fa sai dai ta haƙura da gaba ɗaya da lamarin Chefano Xavi Simons a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Eh, za mu jira mu gani. Gashi ma dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Roma wakilanta sun iso birnin London suna tattaunawa da Chelsea domin kammala ɗaukar ɗan wasa Tarek George, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin. Chelsea dai bata tsaya ba har yanzu a wannan kasuwar. Dan an bayyana cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta shiga nazarin yadda za a yi ta ɗauki ɗan wasa Fermin Lopez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tattaunawa ta riga ta gudana tun daga mintin farko ɓangaren wannan ɗan wasa a cikin rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayan nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ma ta nuna sha'awar tana buƙatar ɗaukar ɗan wasa Fermin Lopez ɗin a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Babu wata tattaunawa da ta gudana tsakanin Chelsea da Barcelona har yanzu. Amma kwanaki 5 da suka gabata Bayanai sun bayyana cewar ɗan wasa Fermin Lopez ya riga ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona su kwantar da hankalinsu, babu inda za shi, yana ƙungiyar da yake mafarkin murza leda ne tun tuntuni, a cewar bayanai daga bakin wannan ɗan wasa. In baka manta ba, Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ma shi da kansa ya fito ya bayyana cewar yana buƙatar Fermin Lopez ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma kuma kamar yanzu lissafin ya sauya ne gaba ɗaya. In kai la'akari da rahotannin da muke karɓa daga sassa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai sun bayyana cewa Barcelona ko na minti guda ba ta da wani shiri na ganin ta raba gari da ɗan wasa Fermin Lopez a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Ita ko Chelsea ta ba shi dama ne na ganin yayi nazari kan wannan lamarin gabaki ɗaya, nan da awa 48 ya ba da ba'asi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar da bayanai suka nuna. Chelsea dai an bayyana cewa in ta samu wannan ba'asi ne za ta sani shin za ta yunkura domin mallakar wannan ɗan wasa ko kuwa. Dan Barcelona ma karan kanta ta bar komai ne a hannun Fermin Lopez, hukuncin da yanke shine mafita akan wannan bayani gabaki ɗaya, a cewar bayanai daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Fermin Lopez ɗan wasa ne wanda wasu rahotanni daga wani ɓangare da suka fito sun bayyana cewa lissafin sa yana ƙoƙarin canjawa, tunanin sa yana ƙoƙarin canja gabaki ɗaya bayan ba'asin da ya bayar a makon da ya gabata. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea ta yi masa alƙawari na zai samu ainihin gurbin fara wasa a kodayaushe a cikin sansanin ƙungiyar. Da na ga bayanin nace wannan zancen banza ne, saboda a Chelsea ba wanda yake da tabbacin lokacin taka wasa da gurbin taka wasa sai Cole Palmer. Magana ta gaskiya kenan. An bayyana cewa tabbas albashinsa zai karu, wanda dama abin da kowa ke tsammani kenan idan dan wasa ya so shiƙa daga wata ƙungiya zuwa wata ƙungiya, musamman in ma ba tsufa ba, yana da shekaru da yawa da suka rage, dole ne albashinsa zai karu la'akari da irin waɗannan bayanan da suke fitowa. Bayan nan bayanai sun tabbatar da cewa yana nazarin mintuna da zai samu na taka wasa shine abin da zai taimaka masa ya samu gurbin murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Wannan ɓangaren ɗan wasa Fermin Lopez kenan, a ɓangaren sa ne wannan. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kuma, ribar da Barcelona za ta ci gaba da bayanai suka nuna shine in ɗan wasan ya tafi za ta samu dama da za ta samu ainihin kuɗaɗen shiga, tunda duk kuɗin da za su kashe akan yunkurin ɗaukar wannan ɗan wasa, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, zai kasance riba ne wa Barcelona. Babu asara ko na minti guda, babu wasu kuɗin da za a maida su wani wuri, tunda daga ƙaramar ƙungiyar ya taso na Barcelona ya zo wannan matakin. Kuma Barcelona suke ƙoƙari na ganin cewar ɗan wasan an cefanar da shi, to idan ya tafi duka kuɗaɗen za su zama da cewar asusun riba za su shiga, kuma wannan ana ganin zai buɗe ƙofa Barcelona kai tsaye ta yi maganar rajistar 'yan wasa ba tare da wani dogon nazari ko kuma wani dogon lissafi ba, saboda kuɗaɗen da za su samu na ganin sun sallamar da wannan ɗan wasa a cikin rahotanni da suke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Tun daga shi kan maganar rajistar 'yan wasan ma bayanai sun ƙara jaddada cewar yanzu haka Barcelona tana nan tana ci gaba da aiki ne tukuru a bayan fage domin ganin ta kammala yin rajista wa jerin 'yan wasanta. Har ma ana ganin wataƙila sai sun ƙara kuɗi na wato tabbaci da suka bawa gasar cin kofin La Liga. Kasan akwai matakin da aka yi sai da manyan mahukunta su Joan Laporta suka zauna suka haɗa wasu ɗan kuɗaɗe suka danka wa hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya su bashi tabbaci na ganin cewa babu wata matsala, kuɗaɗen suna nan a ajiye, in Barcelona ta samu nata ta kawo shikenan za a samu daidaiton da ake buƙata, rajistar su Marcus Rashford da shi da Joan Garcia a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu suna nazarin ƙara wannan kuɗi ne saboda a sahale musu su yi magana rajistar 'yan wasa, musamman idan wannan ɗan wasa Fermin Lopez ya yanke hukuncin ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rahotannin sun ce wannan maganar ɗaya ɗayan na kuɗin da aka samu a kashe su ba zai taɓa tabbata ba sai dai idan har Barcelona ta koma sabon filin wasan ta na Camp Nou da take ƙoƙarin gwangwajewa ake kuma sabunta shi tare da sake gina shi a daidai wannan lokaci. Sai sun koma wannan filin wasan za su samu wannan sauƙin gaba ɗaya kan maganar wannan lamari duka. Nace to sai dai mu dakon hukuncin Fermin Lopez yanzu kan gani, tunda awa 48 suka bashi, babu wani tsawon lokaci da ya rage a wannan kasuwa. Amma dai ni yanzu yana buƙatar lokacin taka wasa, babu abin da zai kai ni Chelsea. In ga ma gaskiya babu abin da zai sa ni je Chelsea. Billahi lazi. Akan je Chelsea ma gwanda in tafi ina ne ma zan ce maka ne kam. A cikin ci gaba da zama na ma Barcelona da Allah. Ko ba komai ne zan ci kofi, ko ban je gasar cin kofin duniya ba zan ci kofi. To magana riga da ya kare. Kuma dama yadda ne na mai horo wani lokaci ba yawan wasanni da kake buga ba ne. Wani ma za ka ga kowa buga wasa amma ba za a ci gasar da shi ba. Sai da rabanka ko da kuɗinka ko da iyawarka irin waɗannan gasanni na ƙungiyoyin ƙasashe. Sansanin Barcelona har yanzu an bayyana cewar kamfanin da ke buga riga wa Barcelona ya fusata.
Yawa, ba zan faɗi sunan kamfanin ba, kun sani ai shikenan. To wannan kamfanin da yake buga Barcelona riga, an bayyana cewa wannan kamfani ya fusata a halin yanzu saboda wasannin su guda biyu da suka buga, idan ka lura tsofin rigunan su na kakan wasan da ta gabata suka ci gaba da sanyawa, saboda wai salo da aka kada tsare-tsare na maganar tantance riguna da sahalewar ƙungiyoyi su dinga saka riguna a wasanni a gasar cin kofin La Liga a wannan ɓangare na shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ba su sahalewa Barcelona sanya rigunan ba. Ko ba a bincika rigunan Barcelona ba ne, ko ba a zo kan zawari ni shine ma abin da ban tsaya na fahimta kan lamarin ba gaba ɗaya. Nace dan Allah yanzu kace wannan gasar Tebas din, wannan gasar Tebas din Allah ya sauke mata. Billahi lazi riguna ma fi sabilillah sai an tsaya na ta gugurga a kansu. Rigan da zaka saka yanzu an kusa koma rikici kan maganar takalman da kwama zai sa. An kusa a koma rikici kan maganar irin zaren da za ku dinga ciyawa ma sai an ga muku wanda za ku saka haka ne. Abin nan fa a tsare ki, a rubuce ki, in ka karye doka ka sani, in ba karye doka ba ka san ba karye doka ba, to me za tsaya ana jinkiri akan abu? Sun san sun tsaro rigunan nan kuma sun yi amfani da dokokin ku, don haka riguna a sale kowa ya saka rigansa a cigaba da ƙwallo. Kamfanin an bayyana cewa sun fusata, amma sun sani ba laifin Barcelona ba ne. Shugaban gasar cin kofin La Liga da mutanensa su ne suka shiryo wannan tsiya a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu gani. Barcelona tana fatan cewar ƙwarai da gaske wasan ta na uku da za ta murza a gasar cin kofin La Liga za su sanya sabbin rigunan su na gida, wanda su ne riguna na farko da Barcelona ta gabatar a wato sabbin riguna da ta gabatar kenan na shirin tunkarin sabuwar kakan wasa. Kazalika kan maganar filin wasa na Camp Nou a daidai wannan lokaci, Barcelona rahotanni sun bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa 100% za ta koma wannan filin wasannin ba da jima ba. Amma fa duk da haka tana nazarin yadda za a yi karanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a daidai wannan gaba. Dan suna tunanin me da wannan wasan ne filin wasan na Johan Cruyff Arena a cikin rahotanni, inda za su ƙara bunƙasa wato yanayin mutane da wannan filin wasa zai ɗauka domin ganin cewa sun samu kuɗaɗen shiga da suka kamata a cikin rahotanni. Tunda an ƙi sahale musu su koma filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona wato Montilivi kenan a daidai wannan lokaci. Idan har ba a sahale musu sun koma filin wasa na Camp Nou ba kenan, wato bayan hutun wasannin ƙasashe kamar yadda bayanai suka tabbatar. In har ba samu wannan ba ne to shine za su aikata haka a cewar bayanai. Barcelona tana lissafi na ganin ta yi amfani da filin wasa na Camp Nou a matsayin filin da za ta dinga murzale da a gasar cin kofin zakaru. Shi kuma filin wasa na Montjuic a matsayin filin da zai ci gaba da karɓar bakuncin wasannin su a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ko ma yaya dai abin ya kasance, in can ne gasar zakaru, in nan gasar La Liga, haka dai Barcelona take nazari a halin yanzu. Duk inda ababen suka dace shine abin da Barcelona za ta yi aiki da shi. Bayanai sun tabbatar da cewa mutane dai daga shalkwatan bangarori daban-daban sun ƙara zuwa sun binciki filin wasa na Camp Nou din a ranar Talatin da ta gabata. Sai zo sun yi bincike. Barcelona kuma ta ƙara jaddada ƙwarin gwiwanta, inda ake sa ran cewar kuma za ta tunkari hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA da tabbatar musu da cewar filin wasa na Camp Nou din ya shirya dawowa karɓar bakuncin wasanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana tunanin nan da ƙasa da awanni 48 ne Barcelona za ta tuntuɓi hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai wato UEFA domin ta ba su bayani cewar tabbas wannan filin wasa ya shirya dawowa a cikin rahotanni. Amma duk da haka za ta buƙaci ƙarin aƙalla wani ɗan lokaci, don za ta buƙaci a sahale mata wasan ta na farko ya zama na cewar ba a gida ba ne, a wajen gida za su fafata. Kuma bayanan sun ce ita ma hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai ɗin UEFA tana ƙoƙari na ganin ta sahale wa Barcelona hakan ya faru cikin kwanciyar hankali an wuce wajen. Ana tunanin za su koma wannan filin wasa a ranar 30 ga watan Satumba ko 1 ga watan Oktoba a cewar rahotannin da suke ci gaba da fitowa kan wannan lamari. Kuma koma wannan filin wasa duka ɓangarorin Barcelona da mahukuntanta tare da 'yan wasa kowa ya san mahimmancin wannan filin wasa komawarsa, musamman kan maganan kuɗaɗe da za su shiga asusun ƙungiyar. Bayanan sun tabbatar da cewar a ranar Laraban nan ma akwai sabbin bincike-bincike da za a gudanar a filin wasan, duka dai a ƙoƙarin tantance shi ya zama da cewa ya kai dukkan matakan da ake buƙata kuma ya ci gaba da karɓar bakuncin wasanni a gasar cin kofin La Liga da ma gasar zakaru cikin kwanciyar hankali a wato birnin na Barcelona. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid do Allah. Tun daga mintin farko da Alonso isa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce jimana ku tsaya guys, abin da ya gaya musu kenan, ya ce kowa ya dakata, abin da nake ƙoƙarin yi a Madrid kashin bayan ta Kylian Mbappe ne. Abin da ya gaya musu kenan tun daga mintin farko, yake musu dukkan abin da ya zo yi a cikin sansanin wannan ƙungiya ke ƙoƙarin aikata shi, to kashin bayan wannan abin Kylian Mbappe ne. Dan haka dole kowa ya san haka, kuma dole ne kowa ya aka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace to kuma menene abin da yasa Vinicius yake buga hankali kan maganar sai an bashi kuɗi kaza, sai an bashi kuɗi kaza, sai an bashi kuɗi kaza?
Ya kwantar da hankalinsa, ga mai ƙungiyar nan, ga mai ƙungiya. Ai daga zaran an ce kai ne komai ya zama da cewa kai ne ake saboda kai, to ai shikenan, kai ne mai ƙungiyar, dole zaka fi kowa ɗaukan albashi, dole abin da kake so shi za. Kaga dai an ɗauki riga mai lamba 10 an bashi. Ka ji bayanan da suka tabbatar da cewa da yana jin kunya, kuma in baka manta ba kakarsa ta farkon nan akwai lokacin da ne bayani na ce wani lokaci yana abu kamar yana tsoro, yana abu kamar yana jin kunya, saboda yana ganin ya zo tawagar da kowa ya lashe gasar cin kofin zakaru, shine kadai bai taɓa ci ba. Sai ya saki jiki, ya ɗauki ƙwallo, ya zama da cewa shine mai ƙungiyar, ya gwada musu a duk lokacin da aka mallaki ƙwallo a bashi. Kaga sai yanzu ya fara wannan abu, ya mallaki wannan ƙungiya, yanzu ya tashi ya tsaya, shi ke ƙoƙarin aikata komi, shine kuma mutumin da yake sa abubuwa suke faruwa. In ana so abu ya faru, an ɗauki ƙwallo, Mbappe ake nema a bashi, a ce masa oga muna buƙatar sakamako. Abin da yake faruwa yanzu haka kenan a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To dama tuntuni abin da Mbappe kamata yake kenan. Zuwan Alonso yanzu da yake komai da zai yi, Mbappe shine kashin bayan wannan lamarin. Magana ya riga da ya ƙare, ƙwallo 50 ka kana da tabbacin ta kwanta a bai ci ba fa sai ya sha 40, sai ya zo daidai da lambobinsa na kakan da ta gabata. Yawwa, a bai ci ba kenan. In ko ya ci 50 ɗin nan zaka same su daram in ga maka. Da wani 45 50 duk za su fito. Balle da yake tafiya yanzu an buga wasanni guda nawa, wasa biyu ya sha ƙwallo uku. Ahab dan kishiya ne riƙon mai haƙuri, sai an yi haƙuri da lamarinsa. Gashi an rigula yana nan yana haɗa masa damammaki, tallafin zara ƙwallo kawai ke bashi tun daga wasan share fagen nan zuwa wasanni a gasar cin kofin La Liga. Dan bayanai sun tabbatar da cewa karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo, a wannan wasan Arda Güler damammakin da ya haɗa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na zara ƙwallo damammaki guda 8 ne, wanda rabon da a samu ɗan ƙwallon da ya aikata haka a cikin sassanin Real Madrid an kwana biyu. Hasali daga shekara ta 2016, wannan kakan wasan 2016 zuwa 2017, mutum biyu ne kaɗai suka taɓa da damammaki 8 a wasa guda. Sai yanzu Arda Güler da aka same shi zan mutum da uku a cikin wannan lissafin. Sai na gaya maka su waye? Ai ba na gama ba. An ce 16 17 ga ƙasar Toni Kroos ne da Modric. Su kaɗai suka taɓa ka a wasa guda ɗaya su haɗa damammakin zura ƙwallo guda 8 ko fiye da haka. Sai yanzu Arda Güler da aka same shi ma ya fi tsawon su, tunda dama ai shine ake ta alakanta su da shi, ana shi gwaska ne su gwaska ne, yana iya bin tsawon su idan ya dage ya ci gaba da taka wasanni. To Mbappe yana da irin wannan dan ƙwallon, sai me kake tsammani? Sai lambobi kawai su ci gaba da fitowa. Rahotanni sun bayyana cewa Alonso da sabbin masu horaswa da suka zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna da buƙatar sabbin 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya, amma kuma rashin adabo da ƙungiyar ta Real Madrid ta gagara sallamar da 'yan wasa da dama da bata buƙata shine abin da yake ka tasgaro dangane da wannan lamari. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kan gaba a cikin lissafin yanzu ina iya ce maka Rodrigo ne. To Rodrigo ma yanzu ya tunkari Xabi Alonso mai horar da 'yan wasan ƙungiyar bayan karawansu da Real Oviedo, ya ce masa kai babu inda zani, ina nan kuma na shirya yin gasa tare da Vinicius Junior domin ganin cewar a ƙarshe an samu ɗan wasan da zai karɓi wannan gurbi na ɓangaren hannun hagu a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ta gaba kenan, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Nake to yanzu kai Rodrigo, wannan kasadan da ka ɗauka ya za a kenan? Ka kalli Mbappe da ka kalli Vinicius da ya shigo wa hutun rabin lokaci, ko ce da ya shigo bayan an da daga hutun rabin lokaci ya zo ba da tallafin zira ƙwallo haka. Yanzu wannan zaka iya da shi? Zaka iya da shi? Ko kaga kuma zaman sa in ya san Rodrigo yana nan ko da yaushe yana jiran sa, wataƙila ya dage buga wasan da kyau, yana iya dagewa ya taka rawa kuma da ƙarshe ga an samu abin da ake so. Wataƙila kuma dama rashin gasar shine abin da yasa yake zaki jiki a koda yaushe. Amma kuma Rodrigo shekarar gasar cin kofin duniya ake, kamar ta da baban mai fafa yana son kabila lalle san kare ki zai ajiye kai saka waɗanda suke buga ƙwallo da irin ƙwallon da su Matheus Cunha ne suke a Manchester United. Alhajin Allah, akwai rikici a gaban ga su Joao Pedro na Chelsea ba, ga Estevao Willian, duk ƴan Brazil ne ba, duk ƴan Brazil ne. Sai ka dage, wallahi sai ka dage, in ba haka ba dai gaskiya gasar cin kofin duniyar nan sai dai ka kallo ana buga kawai. Real Madrid dan wasan ta da tsakiya wato Dani Ceballos, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu saura kiris Madrid ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille domin sallamar da ɗan wasa Dani Ceballos a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Dadi Madrid sun yi ta kawo bayanansu na sai an maye gurbin sa, sai an samu tayin fan miliyan euro miliyan 15, sai an yi kaza, sai an yi kaza, duk dai ba abin da ba faɗa ba. Amma dai yanzu kan ana iya cewar gab da gab aka zo dan rahotanni daga majami tushen musamman ma Fabrizio Romano ya bayyana cewar an riga an shiga mintin ƙarshe na yunkurin ƙungiyar ta Marseille na ganin ta mallaki wannan ɗan wasa a cewar rahotanni. Nace to ai shi kenan, shi ya raba kai ne asiri, ya nemi inda zai je buga wasa tunda shi ma a cikin lissafinsa akwai gasar cin kofin duniyan gaskiya. Yana nazari ne akalla ya samu wani gurbi A tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya da za su dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ga kuma shugaban masu jinyar rauni na duniya Eduardo Camavinga, shi ma an bayyana cewar dai yanzu yana iya dawowa a watan Satumba bayan hutun wasannin ƙasashe. Nace sai mun gan shi. A'a, shi ai wannan da shi da asibiti yanzu ban san ko da kika san Dembele yanzu ya ritaya, ya jingine zama asibiti, yanzu ya bar wannan ya ci a na yara ne, ya koma shi ainihin ɗan ƙwallo ne da kullum ana filin wasa. Nace to yanzu su Camavinga aka bari a ɗakin jinya kenan. Camavinga ina, Camavinga sai a hankali yanzu ai Camavinga ai ya zama damuwa. Kuma duk abin nan fa magana ce ta maganan yanayin da kake tafiyar da rayuwanka. Wallahi tallahi in dai har zaka ci abin da kaga dama, ka sha abin da kake so, ka fita ka yawo lokacin da kaga dama, ka ƙi yin bacci lokacin da ya kamata ka yi bacci, to duk wannan ƙalubale ka fuskance su. In ba kai ka san wahalar ƙwallo kwa, ƙwallo in baka sake jiki ka wahala ba, to ko irin wannan wahalar da suka mabin gaske sha na rauni shine abin da zaka fuskanta. Kawai ka sake jiki ɗakin ɗaga nauyi, ka sake jiki maganar cin abinci ba komai za a ci ba, ka mai da shan ruwa ya zama da cewa shine ma abincinka. Ruwa za ka yi ta sha kawai, sai in ta kama ma kana son shan lemo, lemo za ka nema fa irin lemon da kake gani ɗin, ba maganar ka je ka sayi lemo mai gas kana buɗe yana cus, a lemo za ka nema, sai dai ka sha wani lemo wani irin wanda ya kasance babu irin waɗannan ababen a cikin su kuma babu zaƙi da yawa. Yawwa, kai aikin ka kenan kawai, sai ka sake jiki ka wahala kafin ka samu abin da kake buƙata. Ƙwallo abu ne wanda ba za ka iya raba tunanin ka bi kana yin sa ba, ba zai taɓa rabuwa ba. In ƙwallo za ka sai ka mai da hankali ƙwallo kawai zallanta, in ba haka ba sai dai ka kallo ana yi kawai irin saka mabin nan. To dole ka kiyaye. Shi yasa Cristiano Ronaldo ko shekara 100 zai kan yi ga dama zai yi ƙwallo kuma zai buga, in dai da lafiyarsa zai buga ƙwallo, saboda yadda yake kula da jikinsa ko da yaushe. Mutumin da aka ce wai kowace mace ma a tsari dama irin mata masu ƙananan jikin nan, kitsan da ake samu a jikinsa kashi 10 ne, Cristiano Ronaldo kashi 7 ke da shi kitsan da yake jikinsa a shekarun baya. Billahi lazi, to ka ƙarshen lafiya kenan. Amma ba shi zai hana mutuwa ba, kwanan sai na karewa mutuwa zai. Ga gaba wai an tabbatar da cewar Bukayo Saka zai jinya akalla mako 4. Babu dan Arsenal din da ya damu, ba wanda ya kira yana buga min hankali na ta min bayani Saka ko na ce mun Odegaard ko yana ta bayanin ya abin zai kasance. Dukkan su fa sun yi shiru, babu abin, su dai suna ta murna kawai. Ebere Eze ma shine damuwar su yanzu. Ni da na duba ma na ga sun fi murnar hotunan atisaye da suka gani na dan wasa Ebere Eze akan maganar jinyar raunin Bukayo Saka. Babu mutumin da ya damu. Kaga amfanin Noni Madueke da aka saya yanzu ko? Ka gani? Ai kun kalle shi mintunan da ya buga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Kun gan shi? To, kun ga yadda abin ya kasance, wannan saukin dama nazarin da Arteta yake nan tuntuni shi yasa ya sayi irin waɗannan ƴan ƙwallon. Kaga Christian Norgaard ɗan gasar ajin Premier ne. In zuba Mendy ya gagara Norgaard ɗin nan za a jefa. Yawa, in abubuwa suka gagara lissafi shi Norgaard ɗin zai ɗauka jefa. Kawai dan ya zama da cewa dama zuba Mendy su ne aka so su domin ganin cewa sun kasance ɗaya daga cikin ƙashin bayan ƙungiyar ta Arsenal a shekaru masu zuwa. Lissafin kenan dama, shi yasa duk aka yi ta sayan waɗannan ƴan ƙwallon. Ana ta ƙorafi a ba ma san Madueke Christian Norgaard mai zamu da shi gasar ajin Premier zamu kaza kaza kaza. Ni ma na wani ƙorafin a wani mataki, amma kuma lissafin daidai ne. Dama babban damuwan kamar yadda na faɗa shine a magoya baya suna so su ga an yi motsi tun a farin farko a sayi su Gyökeres ɗin nan. Da an sayi shi duk tafi-tafanen da za a yi babu mai yin ƙorafi a ci haba bai mai sunansa Madueke muka saya, a mun so Kepa Arrizabalaga, duk ba mai damuwa. Duk da akwai wani ɗan gidan mu wai tsohon ɗan kallon ƙwallo, shi ya daina kallon ƙwallo tun shekara ta 2020. Ya zo yana masa bayani da yake ɗan Arsenal ne, yace shi babu abin da zan ga masa in gamsar da shi. Kawai Arsenal kwandon sharan Chelsea ne. Duk ƴan ƙwallon da Chelsea ba sa buƙata Arsenal suke zuwa. To ni waye da zan ce masa ba haka ba. Tunda yana da bayanai ya kasa Raheem Sterling, ya kasa Kai Havertz, shi har yanzu ma bai kamsu Havertz ya taka wata muhimmiyar rawa Arsenal ba. Yace labari ne kawai. Labari ne, ce to ni waye da zan ce maka ba haka ba. To mu ɗan kallo ne ai. To amma dai magana ta gaskiya, yanzu idan ka kalli yadda hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yake a kwance, ka san cefanen da suka yi a kasuwa cefane ne mai kyau kawai. Lissafin ya kankama. To yanzu dai kamar da ka sani ƙungiyar ta Arsenal tana kasuwa tana ƙoƙarin cefano ɗan wasa Piero Hincapié na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal tana shirin yin tayin ɗaukan wannan ɗan wasa. Kuma rahotannin sun ce tayin zai zo ne ma ƙasa da kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ta yi domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Dan ka san Tottenham ta yi tayi ba. An ɗauki hanyar ƙulle yarjejeniya, Arsenal ta bugi ƙofa ta ce ƙarya ne. Yau anan ma sai an jira mu. Abin da suka musu kenan. To bayanai yanzu sun tabbatar da cewa tayin Arsenal ɗin ma zai zo ƙasa da kuɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Tottenham ta yi shirin biya, duk da cewa ita a cikin shekaru ne da dama za ta biya wannan kuɗin.
Kuma dama ɗaukarsa na farko za ta yi aro, za ta karɓa na kakan wasa guda kafin ta mallake shi na dindindin a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma dama dukkan bayanan sun ta'allaka ne akan ficewar Jakub Kiwior daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Kiwior bayanai sun tabbatar da cewar dai a daidai wannan gabar akwai ƙungiyoyi sama da 15 da suka yi tayin ɗaukar sa, amma ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, nan yake son danganawa. Yarjejeniya ce ta fan miliyan 26 gaba ɗaya, maganar kuɗin aro da maganar yarjejeniyar ɗauka ta dindindin ɗin gaba ɗaya, domin ɗan wasa Jakub Kiwior ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan kasuwa, ko ya zama mallakin Porto a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Gaga wannan Piero Hincapié, idan ka je ka kalli faifan biyu, akwai wani faifan bidiyon sa da na gani a Twitter, na ga maka minti 6. Ka san me yake yi? Yana zura ƙwallo ne kawai a bugun kusurwa ko bugun tazara, a saro ya dasa daka, a saro a yaƙi da shi ya ce. Minti 6 ba, minti 6. Na ce to wai shi Arteta me zai da 'yan wasan baya ne? In ka kalli ɓangaren tsaron bayan nan fa, ko da Kiwior ya tabba a mai gurbin sa fa, akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa, ba wani tashin hankali, asiri a rufe ike. Amma yanzu ya ce sai ya ce fano Piero Hincapié, in suka kashi zai zo cikin gurbin da Kiwior zai tafi ya bari. Shi kuma dama abin Arsenal fa ga maka sun fi so ma a saro ƙwallo a bugun kusura ko a bugun tazara, su je su ci akan su tsaya su haɗa damammaki a buga ƙwallo, a buga ƙwallo, a jiya zira ta raka. To yanzu dai na hanya Piero Hincapié shi ma zai zo, sai mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa maganar zira ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara. Yawa, Turawa za su ce maka free kick da kwana ko? To mu dai Hausa muka iya. Yawa, bugun tazara da bugun kusurwa shine abin da aka koya mana. To shine dai bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan yunkurin su na inganta tawaga, duba da cewa fa yanzu kam ana iya cewar kasuwar ta riga ta kammala, musamman idan har Arsenal ta kammala wannan yarjejeniya guda biyu na samar da sallamar da Kiwior ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, da kuma cefano shi wannan dan wasa Piero Hincapié na ƙasar Argentina ya zo cikin gurbin sa idan har ya tafi. Alhajin Allah, mu karkare ta Liverpool kaji. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakan wasan, ko in ce da kakan wasan da ta gabata ma zuwa yanzu, saboda ka sani Arne Slot yanzu wannan ita ce kakarsa ta biyu, ya horas da wasanni 40 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A waɗannan wasanni 40 ɗin, ƙungiyarsa ta zura ƙwallo a wasanni 38 daga cikin 40 ɗin, wanda alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa wasanni kashi 88 ya ko 98, kai afuwan, kashi 98 kamar yadda bayanai suka tabbatar shine kashin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta murza a gasar ajin Premier, wanda duka daga cikin tana zura ƙwallo ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Hans Flick, mai horaswa Arne Slot, kai afuwa. Abin da bayanai suka tabbatar kenan, sun bayyana cewa a tarihi babu mai horaswan da ya murza wasanni fiye da 15 da yake da tarihi mai kyau fiye da wannan. Arne Slot ya fi kowa tarihi mai kyau a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila idan aka zo ga matakin maganan wasanni da ƙungiyarsa ta murza tare da zura ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi. To, kana da Salah, kana da Cody Gakpo, ka je ka siyo Hugo Ekitike, ba dole ka ci gaba da cin ƙwallaye ba, ba dole ba. A to da Hugo Ekitike ya bi sahun Florian Wirtz ne, to da shine za a samu damuwa. Amma Hugo Ekitike ya ɗauki hanyar da daban ne, sahun Salah ke ƙoƙarin bi. Tun da yanzu an buga wasanni uku na gasa gaba ɗaya, ɗan wasa Hugo Ekitike ya taɓa zare. Alhajin Allah, ga maka wannan yaron zai sha ƙwallaye da yawa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kakan wasan. Zai ci ƙwallo da yawa ƙwarai da gaske. Kuma ya rage nauyin da yake kan Muhammad Salah. Kaga Salah jikinsa a sake yake, bai ma buga hankali cin wai lalle lalle sai ya ci ƙwallo. Ƙwarai ku da gaske, sauƙi ne sa masa, kuma da ba shekaru sun ja, sai dai a lallaba kawai, sai dai a lallaba. Amma dai Salah Salah ne, ka jira kawai. Zaka ga yadda zai baka ba da mamaki cikin kwanciyar hankali Muhammad Salah din na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To a daidai lokacin da yake ci gaba da bala'i a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, bayanai sun tabbatar da cewa nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa za mu samu ƙarin haske dangane da makomar ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Newcastle dai har yanzu tana ƙara nana da zancen shi ba na sayarwa ba ne, abin da take ƙara nanatawa kenan. Amma kuma yunƙurinsu na cefano Yoane Wissa da shi da wato Lasan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves yana nan akan mataki mai kyau. Duk da cewar Wolves ɗin ta yi watsi da tayin fam miliyan 50 da ƙungiyar ta Newcastle United ta na ɗaukar ɗan wasa Lasan ɗin, amma an bayyana cewar tayin fam miliyan 55 zai gamsar, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ɗin na iya mallakar wannan ɗan wasa cikin kwanciyar hankali. To an bayyana cewar idan har Liverpool, ko in ce idan har Newcastle United ta mallaki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa guda biyu, Lasan ɗin ko kuma Yoane Wissa, To tabbas za ta yi nazari idan har Liverpool ta yi tayin da take ganin cewa ya dace ta sallamar mata da ɗan wasa Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Idan har suka amince da wannan tayi, suka ga sun gamsu, to magana riga da ƙare. Amma akwai alamomin tambaya ne kan lamarin da yawa, shine inda yake a daidai wannan lokaci, kuma babu tabbas ko na minti guda a cewar rahotannin da suka fito daga majiya mai tushe kan wannan lamarin. Ka san bayan karawansu da Liverpool ɗin nan, akwai zama da ta gudana ta musamman tsakanin ɗan wasa Alexander Isak da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Sun zo suna ta masa lissafi, suna ta masa bayani, suna ƙoƙarin gamsar da shi. Isak ya ce, "Kai, na yanke hukunci, Liverpool nake son zuwa, a bar ni in tafi Liverpool. Yawwa, a bar ni in tafi Liverpool." Duk da akwai zuwa da suka ce akwai wani matakin da aka je an gamsar da shi ya haƙura. Zai zauna na aƙalla kakan wasa guda a cikin sansanin wannan ƙungiya. Daga nan kuma shikenan zai tafiyarsa. Saboda suna tunanin za su bashi sabon kontragi kamar yadda Luis Suarez zai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a shekarun baya, ya sabunta kontragi ya ƙara shekara guda kafin suka ce farar da shi akan kuɗi mai kyau, suka kuma ci riba da idan baka manta ba. To abin da suke son yi kenan da shi ma ɗan wasa Alexander Isak a cikin rahotanni suka fito. Amma baka da tabbas. Bar dai mu jira mu gani. Oliver Glasner mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace shi ma ya buƙaci ɗan wasa wato Marc Guehi da ya tallafa aƙalla kafin ya bar ƙungiyar ya murza leda wasa na biyu da za su fafata a gasar cin kofin Conference na neman tikitin shiga wannan gasa da ne sunansu ne Fredrikstad ne ko? To su abin da yake so kenan, ya buga wannan wasa na biyu. Idan ya buga shi kenan zai tafi ya bar ƙungiyar idan har ta yi shigo. Shi ɗin ma an bayyana cewa babu wani tabbaci, tayin yana iya zuwa ya zama na cewar bai gamsar da Newcastle United ba. Idan tayin ya gamsar da Newcastle United shikenan, in kuma bai gamsar ba shi ba zai tilasta ba, shi bai ki ba ma ya karkare contract zai tafi a kyauta. Abin da bayanai suka ce kenan, bai ki ba ma hakan ta faru da shi, amma yana ƙoƙari na ganin cewar bai tilasta wa ƙungiyar ta Crystal Palace ta yi abin da ba ta so ta yi ba a wannan mataki. Shi yasa ƙoƙarin lallaba abubuwa saboda a yi rabuwar lafiya da kwanciyar hankali ba tare da wani ƙalubale da tashin hankali ba. Amma dai babu wani maganar sabunta contract. Nace to kaga Oliver Glasner, asirin ka rufe, ba za ka naɗa takalma ka naɗa kafan wando ka koma fagen daga ba kenan, tunda ya ce shi ya ɗan wasan baya ne. Yanzu idan Guehi ya tafi shikenan, shi ma sai dai ya ɗaure takalmansa kawai ya koma fagen daga. A daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.